Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, ana cewa Annabi Muhammadu haske ne, gaskiya ne. Idan ka ɗauki waccan aya, Allahu nuru samawati wal ard, mathala nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi dujaja, ad-dujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin, Allah ya ce zaituna. To, yuqadu min shajaratin, Allah ya ce, wato shine hasken Annabi Muhammadu. Wannan shajaratin ɗin nan baban annabawa ne, shine Annabi Ibrahim. Wato in ka ɗauki tafsiri kenan, za ga ya nuna ma ba bishiya shajaratin irin wannan bishiyar ba, a'a, wacce ta yi reshika ta yi ‘ya'ya da yawa, wace ce? Shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Domin yana daga cikin wannan ma'aiki ya fita ta jikin sassalar Annabi Ibrahim. Shi yasa da Allah ya tayi siffata hasken ma'aiki, sai ya ɗauko sirrin Annabi Ibrahim, sai bayani ana cewa hasken ma'aiki ya kusa ya fito ya kama tun kafin lokacin fitowar sai yi. Daga ina? Daga cikin wannan hasken shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam.
Masu sauraro, kar dai ku manta, wannan tarihi yana zuwar muku ne daga bakin Sheikh Ubali Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
To, idan muka duba za mu ga cewa shi Annabi alaihi salatu wasalam, tunda aka yi magana akan cewa haske ne, kuma hasken nan in muka ɗau tarihin ma'aiki gaba ɗaya za mu ga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci kowace halitta ba, ma'ana tun daga a ce sama ta ɗaya har izuwa intaha, har izuwa al'arshi, duk Allah bai halicci komai ba. Kuma a lokacin Allah dama duniya ita ce ƙasƙantacciya, 'yar ƙarama, koma baya a cikin halitta Allah. Shi sa Allah ya ce mata a duniya, wai koma baya ƙasƙantacciya wacce ɗan lokacin ta ƙanƙani ne akan rayuwar lahira. To, Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin babu abin da ake ce masakan, bare a sa minti ko awa. A lokacin ba safiya ko rana ko dare ko kwana ko sati ko wata ko shekara. Wa'annan duk daga baya Allah ya ƙago su, da duk babu su can wancan zamanin. Lokaci ma a lokacin babu shi baki ɗaya. Sai wa? Sai Allahu kawai. Allah kuma shi ya san yadda ike, don a halittarsa ba, a tsarin mulkin Allah ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. To, Allah subhanahu wata'ala yana akan siffa ta Allahu a zatinsa, wanda ba wannan isan wannan lokacin sai shi Allah. Domin shi Allah ba wani zamanin da za a ce yau shekarar Allah tiriliyon kaza zuwa kaza, babu, ko a ce biliyan kaza, ko a ce dubu kaza. Allah duk ba shi da wannan. Bayansa ya tsarowa za su yi wannan, amma shi bar da shi Allah. Allah subhanahu wata'ala yana matsayinsa na Allahu ba halitta halitta baki ɗaya.
To sai so ya ƙago halitta shi Allah, kuma isanar da halittar shi Allah shi ya ƙago ta, kuma ga yanda yake so ta bauta masa. To da Allah ya tashi sai ya ƙago wani haske daga hasken zatinsa, yana ƙyalƙyali yana sheƙi, ya sa masa suna Muhammadu Rasulullahi. Allah sai ya kara shi a jikin la ilaha illallah ɗin nan, sai ta tashi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. To Allah wannan haske da Allah ya rinka bashi kyalli da haske, sai da ya bashi kamar hasken rana sau 70. Haka mai mawahibar ludaniya ya kawo, haka mai bahajatul asrar ya kawo, haka mai bahajatul qala'i da ya kawo, haka mai hayatul hayawan ya kawo. Allah da irin kazazzaga hasken ma'aiki haske sai da ya kai hasken rana kamar sau 70. Wa'annan littattafai manya-manya ne tarihin ma'aiki da an ɗauka za a ga wannan kalmar da nake faɗa. Allah subhanahu wata'ala to ya ƙago haske, shine zalla, babu gauraye a tare da shi, kawai hasken daga Allah yake, shine hasken manzon Allah. Allah ya ƙyale shi a inda ya so ya ƙyale shi, ya bauta wa Allah shekara 70,000 yana bauta Allah, a sannan babu halitta halitta. Kaji inda manzon Allah yake. Shi yasa ake cewa a tauhidi ma'aiki ya girmi kowa, amma a shari'a an haife shi a Makka, wacce ta haife shi Sayyida Amina, mahaifinsa Sayyidi Abdullahi, an shayar da shi a ƙabilar Bani Sa'ad, wacce ta shayar da shi Halimatu Sa'adiyya, da Atika da Atika da Atika, wanda suka shayar da ma'aiki su uku ne atikoki. A hadisin Buhari na cewa ana ibn Awatik, ni dan atikoki ne, su ne wa'annan guda uku. Akwai Sa'adiyya bayan Halimatu Sa'adiyya, sannan akwai Halimatu Sa'adiyya, sannan akwai Suwaiba. Wa'annan duk sun shayar da manzon Allah, su takwas ne suka taɓa bai manzon Allah mamansu, kuma duk suka zama iyayen ma'aiki, wato a shari'a kenan. Amma a tauhidi to shi annabi ya girmi kowa ne, ba shi da sa'a, an gane. Shi yasa yake tafiya biyu, shari'a da tauhidi. To annan lokacin Allah subhanahu wata'ala bayan ya ajiye ma'aiki a inda ya so ya ajiye shi, ya mai ibada ta shekara 70,000, to kuma sai Allah ya so ya ƙago halitta daga ina? Daga jikin wannan haske na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To Allah subhanahu wata'ala sai isuranta jikin manzan Allah da wannan hasken, yana cikin haskensa kenan. Allah sai ijefi ma'aiki da kunya. Allah subhanahu wata'ala da ya kalli wannan bawa nasa, bawan nasa da ikallo Allah sai ya ji kunyar Allah, ya sunkui da kai yana hasken, sai i tsatsafa gumi ƙwaya 99 a jikinsa. Haske ne amma ya gumi. To sai Allah sai ya ƙago halitta daga ina? Daga jikin gumin hasken Annabi Muhammadu. Allah sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga jikin hasken ma'aiki sai ya halicci alƙalami. Alƙalamin Allah yana da tsaga guda takwas, ba irin alƙalaminmu ne mai tsaga guda ɗaya ba. Shi alƙalamin Allah tsaga takwas ne da shi, shi ne na biyun halitta bayan ma'aiki kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci lauhil mahfuz, allo na Allah kenan. Wannan allo na Allah yana da fuska shida, a wata ruwaya fuska takwas ne da shi, saɓanin Allah mai fuska biyu ciki da bai. To shi Allahn Allah fuskarsa guda nawa ce? Guda takwas. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce da alƙalamin, yi rubutu a jikin lauhil mahfuz abin da zan yi a farko da tsakiya da ƙarshe. Alƙalamin sai ya kama rubutu da kun faikunin Allah, ƙyas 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 ƙyas, yana rubuta abin da Allah yake so. Ba Allah ne riƙe alƙalamin ba lokacin, ko ba ƙago mala'iku bare a ce mala'iku ne, a'a, kawai rubuta abin da zan yi a farko da tsakiya da ƙarshe, sai alƙalamin ya kama bi ƙudratullah, da ikon Allah kawai.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala sai ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci al'arshi. Al'arshi ɗin nan gado ne, gadon nan yana da kai, yana da ido, yana da baki, yana da kunne, yana da jela, yana da ƙafafuwa, kuma ƙafarsa guda takwas, kuma tsarkake Allah yake shi gadon al'arshin Allah kenan.
Annabi alaihi salatu wasalam da yi mi'iraji, Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma ike tambayar ma'aiki, ya ma'aiki, kaga al'arshi? Ice na ga al'arshi, hakan sama na hau. Ice haka ne ya ma'aikin Allah, ya girmansa yake? Sai ce a'a, tunani da hankali da zato da iyakan cewa ya fi ƙarfin ya gano girman al'arshin Allah, amma ba in baka ɗan misali kaɗan. Ice da za ka ɗauki duniyan nan, duniya girmanta da faɗinta kamar guda 70, ka ɗora ta akan alkursiyun Allah, za ta zama ƙanƙanuwa kamar ka nome duniya ka ɗau alkama ka ajiye a tsakiyar duniya. Ya duniya ta ninka wannan alkama ba iyaka ko? To haka alkursiyu ta ninka duniya so 70 ɗin nan. To ita kuma alkursiyun da za ka ɗauke ta guda 70 ka ɗora ta akan al'arshi, za ta zamo tamkar ita ma ka nome duniya ka ɗau alkama ka ajiye. Haka al'arshi ta ninka alkursiyu ba adadi. Kaga kenan tunani ba zai gano girman al'arshin Allah ba. Allah ya kiransa gadan Allah. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya ƙago jannatu adanin, aljannar zama, ita Allah ya fara ƙagowa. Sai ya ce rahama ta fari kanki da kanki, sai jannatun adanin ta kurnu, gini ina tashin gini, ginin azurfa, wani gun dinariya, wani gun demon, wani gun gol, wani gun lu'ulu'i, wani gun zabarjadin. Gini irin ka tashin gini da kumfai kunin Allah kawai. Sai da aljanna ta shekara 1000 tana yaɗo, Allah ce sake shekara 1000. Ta sake shekara 1000 tana yaɗo, Allah ce kuma 1000. Ta sake shekara 1000 tana yi, Allah ce ki ta yi sai kin je ƙarshen inda rahamata take. To kuma rahama Allah ba a zuwa ƙarshen ta. Saboda haka aljanna te ta yaɗo, te ta yaɗo, te ta yaɗo. Shi yasa ma'aiki yake cewa wallahi kowane mutum ɗaya a cikin muminai inda Allah zai bashi aljanna kamar girman duniya, sai ta kai ga aljanna nan ba kowa a ciki. Mala'iku su shela su ce ina muminan suke ne, ga aljanna da Allah ya halitta don ku an rasa mai shiga. A ƙarshe babu, sai Allah ya ƙago maza ya ƙago mata ya cika aljanna. Saboda ba mai shiga cikin aljanna. Shi yasa manzo Allah ke cewa da mu'minai ku daure ku yi ƙoƙari ku bi Allah ko kuna so ko ba kwa so, akwai rahama da ita na da wannan duniya ƴar ƙarama ce. A ƙarshe Allah subhanahu wataala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya ce azaba ta faru kanki da kanki, sai wutar jahannama sai ta kurnu. Subhanallahi. Sai wato ta yi wani irin fitowa, fitowar nan da ta yi sai ta rinka cin kanta da kanta ita kaɗai. Allah ce to busa kanki shekara 1000. Ta busa kanta shekara 1000 ta fara sal. Allah ce sake shekara 1000. Ta sake shekara 1000 ta jawur. Allah ce sake shekara 1000. Ta sake shekara 1000 ta baki girin. Allah ce tsaya a haka. Shi yasa ɗan wuta a cikin wuta baya ganin ɗan uwansa ɗan wuta. Allah ka tsare mu. Kaji da wutar jahannama take. Shi yasa a tauhidi in Allah ya gama saka kowa ita wutar jahannama, Allah ya rantse zai cika aljanna, zai cika wuta. To aljanna Allah yana ƙago maza ya ƙago mata ya cika aljanna, amma ba zai ƙago maza da mata ya cika wuta ba, domin mai Allah ba azalimi ba ne, Allah ba zalunta bawa. Shi yasa masu tauhidi suka ce to ya za a yi wa wuta ta cika? Aka ce Allah ne yake ɗaukar ƙadaminsa, shine kafarsa ta iko ta mulki ta isa, sai ɗora akan wuta haka. Haka hadisin Buhari ya kawo. Sai ta rinka kas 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 tana takurewa, sai ta takure ta takure, sannan sai Allah ce da mala'iku a kulle ta. In an kulle ce a narka mukullin, a narka shi kenan ba fita kawai. Allah ka tsare mu da bala'i. Wutar jahannama bala'i ce. Hadisin Muwatta Malik radiyallahu anhu yake cewa idan kuka ji zafi ya kai zafi, wutar jahannama ce ta yi ɗan numfashi ta ragu kaɗan, sai Allah ya koro zafin, sai a ji kamar zafin rana ne. Haka hadisin Muwatta Malik kawo, farko farko ma hadisin kenan. Shi sa Allah da jahannama ta kai makara ice ki numfashi sau biyu, in ta busa ɗaya sai a yi zafi, in ta busa ɗaya sai a yi sanyi, in an yi sanyi ya kai sanyi sai a ce jaura ce ta shige. To hucin wutar jahannama ne ba jaura ba ce ake jin wannan. Kuma fada inda ta busa ɗin, inda ta bi Duk girman gari in ta bi wallahi ɗaya baya rayuwa, kamewa ake gaba ɗaya. In ko ta bi teku daskarewa take baki ɗayanta saboda masifa. To Allah subhanahu wataala isa ke ɗauka ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci mala'ikun nan guda 10: Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Durwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun wa Nakirun, su 10 kenan. Wa'annan mala'iku da manzo Allah ce yana da kyau mumini ya san su dan ya san aikin su dan ya kiyaye dokokin Allah. To wa'annan su ne shugaban duk wani mala'ika da Allah ya taɓa ƙaguwa, wannan ka ji sunansa ko ma baka ji sunansa ba, a wajen daraja ba girman jiki ba. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗauka ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci wasu mala'iku guda 600 dan Allah ya nuna mana mu bayinsa ko mun bauta masa ko ba mu bauta masa ba, ibadar mu ba ta ƙarar da Allah. Shi Allah baya ƙaruwa dan ka bauta masa, kuma in duk duniya ta saba Allah bai ragu ba, mulkinsa ina nan daram inda yake. Mala'ikun nan 600 da Allah ya ƙago su, sai ya halicce su, nuna mana kwatankwacin ɗaya daga ciki. Guda ɗaya ne, amma rabinsa ƙanƙara, rabinsa garaushi. Wannan ƙanƙarar ba ta kashe garoshin ba, shi garoshin bai narkar da ƙanƙarar ba. Ko mala'ika ne ɗaya yana ci yana sha, amma a haɗe yake da wutas. Abincinsa la ilaha illallah, abin shansa subhanallah. Duk mala'iku wannan shine abincinsu, haka hadisi manzon Allah ya nuna. In sun wannan fasinci, kamar kai ne ka ci abinci ka ƙoshi ka sha ruwa, su ma haka suke cin la ilaha illallah kuma su subhanallah kamar sun ɗora ruwa a kai. To wannan mala'ika mai wannan sifa guda ɗaya ne tak, amma ma'aiki ya ce kansa guda 1000 ne. Kowane kai ɗaya daga cikin dubun yana ɗauke da mai fuska 1000. Kowace fuska ɗaya daga cikin dubun tana ɗauke da mai baki 1000. Kowane baki ɗaya daga cikin dubun yana ɗauke da harshe 1000. Kowane harshe ɗaya daga cikin dubun yana ɗauke da yare lugga 1000. Wannan ba ta kama da wannan ba. In suka yi tasbihi so ɗaya, waɗannan mala'ikun 600 daidai suke da tasbihin mutanen duniya. Haga Allah ya wadatu ga barin kowa. To Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai halicci arrauhaniyuna, mala'ikun da za su ɗauki al'arshin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai halicci al-kursi, kujerarsa mai kafa shida. Kujera ce tana da kafa shida ta azurfa, kuma kamar inda na faɗa ɗazu, ta ninka duniya so 70 ita alkursiyun Allah. An gane, kamar inda za a gane kenan a seti, amma ya ninka haka. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci hijabai da yawa wanda ba su da iyaka. Wato ya tsare kansa da kansa inda mala'iku ba za su gan shi ba, annabawa ba za su gan shi ba, mutane, aljanu, dabobi, tsuntsaye duk ba za su ga Allah ba, sai wanda Allah iso kawai. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci mala'iku cika ƙasan al'arshinsa da su wanda ba su da iyaka. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci Sidratul Muntaha, wata itaciya ce mai girma wacce Annabi da ya mi'iraji Jibril ya riƙe hannunsa ya nuna masa tsakiyar wannan itaciya. Da Annabi ya leƙa girmanta da faɗinta, ya ce wallahi ba shi da iyaka. Ice dan wallahi ɗan Abbas, da za a ɗauki duniya 70 a zira a Sidratul Muntaha sai ta samu gun zama. Amma fa nan ne ɗakin Jibril, a nan ike zama. In kaga baya nan, Allah ne ya aike shi. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci sama ta bakwai. Wato ba sama ta ɗaya Allah ya fara ƙagowa ba, saboda hikima ta Allah sai ya ƙago sama ta bakwai. An sani faɗinta shekara 500, tsawonta shekara 500, kaurin gininta tafiyarsa shekara 500. Kaga ko yaya a ce kaurin gini tafiyarsa shekara 500 ce, ko tafiyar mutum ce ya kaurin yake? To ba tafiyar mutum ba, Annabi ina siffata kamar a ɗauki kibiya A sa ta a jikin wato baka a cilla ta ta fita ta shekara 500 ba tsayawa, shi wannan kaurin ake nufi. Kaga ko yaya ba iyaka kenan. Allah subhanahu wataala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci sama ta shida. A taƙaice rufi rufi har guda bakwai kamar inda aka sani. Allah subhanahu wataala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ce dunkule, sai dunkule, zama haske, ya zama haske, yi zafi, ya yi zafi, zama rana, ya zama rana. Ita ce wannan rana da muke kallanta. Allah subhanahu wataala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ce ma cure, ya cure, zama ƙanƙara, ya zama ƙanƙara, yi ƙyalli mai haske, sai ya ƙyalli mai haske, zama wata, ya zama wata. Shine wannan da muke kallonsa. Allah subhanahu wataala sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya murza shi, sai ce zama ƙyalli na fitila, ya zama ƙyallin fitila, ya ce zama taurari, ya zama sai wa sama ado da su. Allah subhanahu wataala sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai halicci mala'iku i cika sama ta bakwai tab da su. A taƙaice Allah ya ɗauki ɗai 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 guda bakwai i cika sama da mala'iku tun daga sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai, duk mala'iku ne tab a cikinta, wasu a tsaye, wasu a ruku'i, wasu a sujada, wasu a zaune. Su ne ibadar mala'iku. Shi sa al'umman manzan Allah mu gode wa Allah. Ba al'umma tun daga zamanin Adam har zuwa kan Annabi Isa, annabin ƙarshe, wanda daga shi sai aiko Annabi Muhammadu, ba al'ummar da take sallah irin tamu wannan sallar da muke. Mu tsaya mi iƙama a gaban Allah, mi kabbara, mi fatiha, mi sura, wallahi ba al'ummar sai wannan al'ummar ta manzan Allah. Ko mala'iku ba a ba su wannan sallar ba, ba a ba su irin wannan sallar ba. Al'umman ba in sun ruku'i ba sa ɗagowa, sujada suke yi. Kuma sannan sallar su ba irin ta, ba su da kabbara harama, kaga ɗaya kenan, ba sa iqama, kaga biyu kenan, sannan ba su da tahiya, kaga uku kenan a sallar ma, sannan ba su da sami Allahu liman hamida, ba su da shi. Sai wannan al'umma ta manzo Allah mu muke da wa'annan tsarin sallar. To a ƙarshe Allah subhanahu ta'ala ya tsara halittar sama baki ɗaya, wacce muka ji da wacce ba mu ji ta ba. To da Allah ya tsara halittar sama a lokacin wannan duniya ba ita da abin da ke cikinta, sai Allah ya bata haka sai da aka shekara 7,000. Shekara 7,000 nan irin ta wancan zamanin, daga safiya zuwa dare shekara ɗaya ne. To shekara 7,000, kaga ya shekarun suke, kaga da yawa. A ce duk kwana ɗaya shekara ɗaya ne, kuma shekara 1,000 sau bakwai. Allah ya ƙyale haka. To sannan sai Allah ya so ya ƙago duniya wannan wacce muke cikinta. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya ce zama sarari, sai sararin duniya ya faru, amma wannan ƙasa da abin da ke ƙasan ƙasanta babu. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya halittu wata ƙura da ake ce mata sara. Ƙuran nan da Allah ya ƙago ta, sai ya ɗora Allahu a ƙarƙashin wannan ƙurar, sai sako ta duniya, sai ta je can ƙasan ƙasan ƙasa ta tsaya, wanda ba wanda isan komai a ƙasan sai Allah. Da Allah ce mata ta tsara da abin da ke ƙarƙashin wannan ƙurar, to menene? Allahu ne kawai, wato sunan Allah ne, ba kuma abin da ya san ƙasa da Allahu sai Allahu. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci hayaƙi, sai ya ɗora akan wannan ƙura. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci duhu ya ɗora akan wannan hayaƙin. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci haske ya ɗora akan wannan duhun. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci kogi ya ɗora akan wannan hasken. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci dutsen Ƙaf wal Qur'anil Majid, sai kewaye duniya ya ɗora kuma akan asalin wannan. To yanzu abin da yake ɗauke da komai shine Allah. To wannan dutsen Ƙaf muhiɗin bid duniya ne, ya kewaye duniya baki ɗaya.
Kuma kowane ƙasa ta duniya tana da babban dutse, kowane dutse yana da jijiya, jijiya tana jikin dutsen ƙaf. In Allah zai yi ƙasa girgiza, sai ya ce da Jibrilu, a je jikin ƙaf a samu jijiyar dutsen ƙasa kaza, daga waje kaza zuwa waje kaza nake so a ruguza su saboda zunubi na kaza. Jibril da ya je ya kewaye iyagun ya zana, sai ya dawo wannan dutsen ƙaf, sai ya ɗau jijiyar da ya ɗan fusga, sai gun ya rubuta iya inda Allah yake so. Sai a ce ai an yi girgiza a ƙasa kaza. To kaji yanda tsarin yanda Allah yake. To Allah subhanahu ta'ala sai so ya ƙago ƙasa wannan allati da su alaiha, wannan wacce ake kai kawo akanta ake tafiya. To Allah subhanahu ta'ala sai ce da Mika'ilu, Jibrilu, Israfilu da Azra'ilu su tsaya su huɗu. Suka tsaya cak su su huɗu a sararin sama da ƙasa. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci wasu iskokai guda bakwai. Akwai iskar dubur da iska ta masharik, akwai iska ta magarib, akwai iska ta yamini, akwai ta shimal, akwai iskan nan a ƙima, akwai sarsarin atiya. Wayannan iskokan wasu sun zo Alƙur'ani, wasu a hadisan ma'aiki, wasu a littattafan da suka riga Alƙur'ani zuwa, kamar Attaura, Injila, Zabura da makamantansu. Allah subhanahu wata'ala baya cakuɗa wa'annan iskokai sai zai ƙasƙantar da wata ƙasa ko ya ruguza ta, kamar mutanen Annabi Hudu, kamar mutanen Annabi Ludu, kamar mutanen Annabi Saleh. Wa'annan duk iska Allah ya turo ta kace-kace da su. To Allah subhanahu wata'ala sai haɗa iskokan nan gaba ɗaya, sai bai Jibril ya riƙe. Allah sai ce da Mika'ilu, a ɓalle tekun sama. Aka ɓalle, ruwan yi zubo, duniya ta cika kan dam, ko ina ruwa ne. Sai Allah ce da wa'annan mala'iku, to wannan iskokai da na baku, ku yi ta dukan ruwan nan da iskar nan. Mala'ikun nan ɗaya gabas, yamma, kudu, arewa, suka riƙe iskokan, suka rinka bazama ruwan nan ina tangal tangal, har sai da tun daga farko har ƙarshe ruwan sai da ya zama kumfa baki ɗaya. Allah ce da mala'iku, kun gama aiki, ku hau sama. Suka hau sama. Allah ce da kumfa, miƙe, ta yi ƙara ta miƙe, daidaita ta daidaita, daskare ta daskare, zama ƙasa ta zama ƙasa. Ita ce wannan muke tafiya a kanta. Nan gaba akwai lokacin da Allah zai ce wannan ƙasar ta koma asalin halittarta, sai ta girgiza, sai ta koma kumfa, kumfar ta girgiza ta koma ruwa, mu ko muna cikin ruwan baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala yanzu ya farar da ƙasa, a kanta ba tudu, ba kwari, ba komai, fili fetal, ba rami ko ƙwaya ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci teku. Teku ɗin nan ita ce ƙorama Allah wacce ba ta da iyaka a zurfi. Har yanzu ka ga dai wato naci da masifan naci irin ta Bani Isra'ila, har yanzu sun kasa gano ƙasar teku inda za su gano dan, amma kaga sun ɗebo teɓan taɓo na Maliya, amma teku ta gagare su. Sun taɓa saka dutse suka sa shi a sarƙa, shekara 70 bai je ƙasanta ba, har sai da iya abin ya tsaya, suka kuma auna zuwa wannan gun, amma ba su gano yaya daidai ina wannan abin ya tsaya ba. Abin da yake ƙasan ya fi abin da ya sama kuma zurfi. Kaga ko yaya ka jefa dalatin shekara 70 tana tafiya a gun har te shekara 70 kuma, amma a ce tafiyar da ta yi ƙasan kuma ya fi saman zurfi, yaya? Ka ko sai abawa Allah ikonsa. Amma da Allah ya kora Annabi Musa, da ya sa sanda idaka, sai ga yashin kawai, saboda iko na Allah. Kaga Annabi Musa duka ɗaya gun ya dare, teku ce, kuma sai ga yashi ya ma bushe gare gare suka tafi akai. To tun daga nan ma'aiki ce ba a kuma ganin ƙasan teku ba, ko ba za a gani ba har abada. A taƙaice Allah subhanahu wata'ala ya bar duniya a haka. Da ya bata a haka shekara 7,000, irin shekarun duniya na wannan lokacin, daga safiya zuwa dare wata 6, kaga rabin wancan shekarar kenan. To ƙasar nan sai da ce shekara 7,000 zalla ba komai a kanta, sai ta rinka ƙara tana ihu, tana ƙara tana ihu. Wannan ƙasa da muke kanta, ka san ba za ka san tana da rai ba, tana magana, sai ka mutu tukun, an ɗauke ka an kai ka gefen kabarin an ajiye ka, sai kabarin ice, ya wane ɗan wane, kallo ciki na ba komai, in Kaga alkhairi da shi ka zo, in kaga shari da shi ka zo dama. A nan za ka gane ashe ƙasa tana magana. In an ce kabari, kabari menene? Ƙasa ce ai. To ta rinka ƙara tana ihu, Allah ya san me idame ta. Sai ce da shugaban rundunar mala'ikun sama ta uku, shine Azazilu, wanda zai zama shaiɗan a nan gaba a cikin wannan tarihi. Sauka duniya ka ji me ya samu ƙasa. Ka san dama aiki ne na Allah shi wannan, amma fanɗarewarsa da girman kai Allah i kore shi. Yasa girman kai haramun ne ga bayin Allah. A ƙarshe Azazilu idira a duniya, yana dira a duniyan nan, ije cibiyar ƙasa, aka ce kan ƙasa shine Makka, kuma nan ne tsakiyar duniya, Ka'aba a tsakiyar duniya take. Ije nan shedan ya dira tare da ilimin Allah ya san mai idamu ƙasar, amma don ya nuna mana shari'a sai ya tura Azazil. Ina dira, ya ke ƙasa, me ya same ki? Ta ce, ya kai wannan mala'ika, abin da ike damata wato zafi nake ji. Azazilu sai koma tare da ilimin Allah ya sani, sai ya sanar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala sai so ya ƙago wata halitta izuba akan ƙasar. To Allah ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci bishiyoyi kala-kalar da Allah yake so su zama bishiya, suka zama a duniya. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci ciyayi kala-kalar da Allah yake su zama ciyayi, suka zama a duniya. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya ce zama duwatsu kala-kalar da Allah yake so su zama duwatsu, suka zama a duniya. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya ce zama dabobi kala-kalar da Allah yake so zama dabobi, suka zama a duniya. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya ce zama tsuntsaye kala-kalar da Allah yake so su zama tsuntsaye, suka zama a duniya. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, ice su zama ƙwarika kala-kalar da Allah yake so zama ƙwarika, suka zama a duniya. Sai Allah ya bar duniya a haka shekara 7,000. Shekara 7,000 ɗin nan tsit, Adam ba a ƙago shi ba, bare mu ce mutane, babu gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala da ta shekara 7,000, ƙasar nan sai ta daɗa ƙara ta ihu. Allah ya turo Azazilu mai idame ta, ta ce, ya kai wannan mala'ika, bishiyoyin da suke kaina in suka yi ‘ya'ya suka nuna ba mai ci sai su zubo, ƙarninsu da bashi sai ya rinka cutar da jikina. Idan dabba ta mutu ɗoyinta sai ya rinka cutar da jikina. Azazilu i koma inda Allah ya mai iyaka, igaya Allah tare da ilimin Allah ya sani. To sai Allah ya so ya ƙago wata halitta da za ta ci ‘'ya'yan itatuwar, ta ci dabobin. Allah ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya ƙago wata halitta ana ce mata bannu. Su ne farkon halittar da suka dira a nan duniya kenan. Bannu ɗin nan Allah ya halicce su rabinsu da hayaƙi, rabinsu da iska. Suna ci, suna sha, suna aure, suna haihuwa. Sai Allah ce kar su zalunci, kar su kisa, shikenan ibadarsu. Ba sallah ba ko azumi, a'a, kar su zalunci, kar su kisa. Ka san Allah baya san azalimi. To bannu suka yi zalunci, suka yi kisa. Allah ya turo Azazilu su bari, bannu ba su bari ba. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci junnu da wato wuta mai harshe, wato ba garaushin wuta ba, wuta mai harshe. Suka zo suka cika duniya, suka karkashe bannu, suka mamaye ko'ina, suna ci, suna sha, suna aure, suna haihuwa. Allah ce kassi zalunci, kassi kisa. Junnu suka rinka zalunci suna kisa. Allah ce su bari, ba su bari ba. Allah sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai halicci janna da gudan garaushi na wuta, suna ci, suna sha, suna aure, suna haihuwa. Suka karkashe ainihin wa'annan jinnu, suka mamaye duniya. Allah ya ce Azazilu a gaya musu kassi zalunci, kassi kisa. Janna suka yi zalunci, suka yi kisa. Sai Allah ya turo rundunar Azazilu, wannan mala'ikan rundunar sama ta uku, yi dira a duniya, ya musu fata-fata, iyake su.
Ya kashe su, wasu aka watsa su a rami, wasu kawo kan dutse suka ɓuya. Azazilu ikewaye ko ina sai da ya shekara 30,000 yana bauta Allah. I gabas, i yamma, i kudu, i arewa, i zo tsakiyar duniya i bauta wa Allah. Shi fa Azazilu wannan zai zama shaidan ɗin nan a gaba. Gashi ya san Allah sosai, amma a ƙarshe sai ya zama mai girman kai. To da ya shekara 30,000 sai Allah ya ce ya hau sama, shi da mala'iku ya hau sama. Sai Allah ya ce da Jibrilu a tara duk mala'iku gaba ɗaya a saman saman bakwai. Aka tara su gaba ɗaya. Da aka tara su, Allah subhanahu wata'ala sai ce ya ku mala'ikuna, inni ja'ilun fil arli khalifa, zan sanya wani halifa na a doron ƙasa shine Adam. To mala'iku sun ga bannu, sun ga junnu, sun ga janna, irin ɓarnar da suke da zub da jinin junansu, su kisa su zalunci. Gaba ɗaya suka ce a ta ja'alu fiha man yufsidu fiha wasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Ubangiji, ya yi ka sanya a doron ƙasa waɗanda za su ninka ɓarna suna zub da jini, alhali gashi mu mala'ikunka muna tasbihi da godiyarka, muna tsarkakewa a gare ka. Allah ya ce da su inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da ba ku sani ba akan Adam. Jibrilu je ka kafa gadon al'arshi za ka ga ƙasa ka ɗebo. Jibrilu ije kafa gadon al'arshi iga ƙasa mai yawa za ta yi kamar dala 70, iga tana ɗan motsi kaɗan kaɗan. Da ikama idan ko ta ce ya Jibrilu, dan girman Allah a gunka kar ka ɗebe ni. Jibrilu sai ya bari idawo, ilimin Allah san mai isa Jibrilu bai ɗebo ba. Sai Allah ce Jibrilu ya nace ka ɗebo ƙasa ba ka ɗebo ba. Ce tsarki ya tabbata ga Allah, ilimin ka ya riga ni sani. Na je zan ɗebo, ta ce dan girman ka a gona karin ɗebo, shi sa ban ɗebo ba. Allah ce Mika'ila je a ɗebo. Mika'ila ije dan kota ta gaya masa inda ta gaya Jibrilu. Da Jibrilu idawo tare da Allah ya sani, i tambayi ai Mika'ilu, da ya tambaye sai i gaya ma inda Jibrilu i gaya masa. Allah ya tura Israfilu, shi ma ta gaya masa inda ta gaya Jibrilu. Da idawo Allah ya tambaye shi, Israfilu i gaya wa Allah yanda Jibrilu i gaya masa. Sai aka tura Azra'ilu, idira da wani mashi na haske tana motsi, sai ya dan tsikari gefen ta haka, da ta yi dan girgiza sai idan ko ta ce ya Azra'ilu, dan girman Allah a gunka kar ka ɗebo. Sai ya ɗebo ya kawo inda Allah yake so ya ajiye ya ajiye. Sai Allah ya ce Azra'ilu, ya ƙasa ta ce dan girma na a gunka kar ka ɗebo ka ɗebo. Ce tsarki ya tabbata ga Allah, iliminka ya riga ni sani, in cika umarninka shine ifi akan magiyar da ƙasa ta mun. Allah ce to za mu baka mutuwa, kai za ka ɗauko jinsin ran wannan ƙasar da ka ɗebo, kai mun zare ma tausayi. Azra'ilu in yi zo kanka to kawai sai dai in kwana bai kare ba, ba ka da kalmar da za ka faɗa ya ƙyale ka. Domin mai tun a wannan lokacin Allah ya dasa masa shi tausayi, ba shi ba tausayi, tausayinsa ya cika umarnin Allah kawai shi kenan. Allah kai mana da sauƙi. Ai Azra'ilu ɗin nan da Allah ya halicci mutuwa sai aka danka masa, ya riƙe ta, aka ba ta ƙarfi na abubuwa da yawa, shi ma aka ba shi. Shi Azra'ilu duk wani abu da ka ji Allah ya faɗa to yana da ƙarfinsa. Sai da Allah ya tara ma ƙarfin halittu gaba ɗaya sannan iya kama mutuwas. Da aka ba shi da ta fuzge shi sai ta haɗa shi da wani gu a sama, sai ta koma gu ɗaya. Sai Allah ce to an ba shi ƙarfin kaza, mun ba shi ƙarfin kaza. Da aka tara ma da ya riƙe ta, ta motsi sai ta tsaya cak a hannunsa, sai yanda ya sarrafa ta kuma. To kaji a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka ɗebo ƙasa a Nilu, aka ɗebo a Furatu, aka ɗebo a Firdausi. Akwai farar ƙasa, akwai baƙar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai mai ɗaci, akwai mai gishiri, akwai mai ɗoyi, akwai mai kanwa-kanwa, akwai mai bashi. Tsarin dai halitta ka kai ɗan adam, duk wannan akwai a jikinka ɗan adam. Wayannan ƙasa Allah ya cakuɗa ya hautsina biyadil ƙudrati, da hannunsa na iko shine kun faikunu. Mala'ikun nan suna kallon tara ƙasar, kuma suna kallon in take sarrafa kanta da kanta. An ce in Allah ya mata magana, in ta cakuɗu ta cakuɗu sai ƙurar ta sama sai ta da inda take. Mala'ikun suna kallo.
Sai Allah ce idan wannan ƙasar na sarrafa ta ta koma ga barin ƙasa, to ku faɗi ku yi mata sujada, ma'ana ku gaida ita. Shine annabi Adam kenan, ya zama annabi Adam. Sai Allah ce Mika'ilu, wannan ƙasa a mata ruwa na farin ciki kwana 40. Mika'ilu ya balle ruwa, mala'iku suka ga tana cakuɗa kanta da kanta, wato Allah yana hautsina ta da kun bai kono. Su dai suna kallon ikon Allah. Ta gama cakuɗuwa, ta haɗe kanta, ta dunkule, ta bushe ƙauƙau. Sannan Allah ya ce da Mika'ilu a kume mata ruwa na baƙin ciki na shekara 40. Aka yi mata ruwa na baƙin ciki na shekara 40. Shi yasa manzo Allah ce kullum baƙin cikin ɗan adam shine ifi yawa akan farin cikinsa. Wani sahabi ce ya ma'aikin Allah, kamar yaya? Ya ce a kana nan duniya kana cikin wahala, amma duk da wahala kake tare da ita, tsoro kake wace makoma za ka koma. Da ka tuno wannan, in kana da hankali sai ka canja aiki. In aiki mara kyau kake, canja kai mai kyau. Akwai wani rami can da ake jiranka, shi za ka gyara. In ka gyara shi sai ka ga ashe a duniya ma kawai wahala kake, tuntuni ya kamata ka mutu ma baka mutu ba kai. Amma in ka munana shi fa ba za ka so ka ji shi ba, dan an ce yana zama ramin wuta. To yanzu kuwa ko gidan biredi aka haɗa wutan nan ta haɗa ka ce shiga ka laɓe ka faɗa wutan a ɗan rufe yaya, ai a ƙonu. To bare kuma wutar kabari. Allah ka tsare mu. To annabi alaihi salatu wassalam abin da ya faɗa kenan. To Allah subhanahu wata'ala wannan ƙasa da aka yi mata ruwa na baƙin ciki shekara 40, ruwan farin ciki kwana 40, to sai da ta bushe. Ka san ba da ɗanyen taɓo Allah ya halicci Adam ba, a'a, ya ce khalaqal insana min salsalin kalfakiyar wa khalaqal janna min marijin min nar. Allah ce mun kago Adam da busasshen taɓo ƙauƙau, mun halicci aljani da gudan garaushi na wuta. Duk abin da Allah ya halitta sai ya gaya ma da kaza na halicci abu. Ka kai aka ce da taɓo aka yi ka. Mala'iku suna mamakin ka, kana mamakin su. Kai asalinka ƙasa ne, su kuma asalinsu azurfa ne da dinariya. Za ka ga ya dinariya ta zama haka, to su ma ka suke ganin yaya taɓo ya zama haka.
Ya madogara na Abubakari, Abubakari, ya madogara na Abubakari.
Kowa ina mamakin kowa ne. Ƙarshe Allah subhanahu wata'ala wannan ƙasa ta Adam sai iso ya miƙar da ita isuranta suran mutum shine Adam. To sai Allah subhanahu wata'ala sai ya jefa mata kun fa yakunu. Mala'iku sai suka ga wani abu ya lailayu, ya lailayu, shine kai sai ya miƙe. Tsawon wuyan annabi Adam zai falwaya a wannan lokacin, iya wuyansa kawai, kansa kuma yana can sama, taban kuma yana ƙasa a daskare. Can sai suka ga saman kafaɗan nan ɗin annabi Adam ya fito, tana tsawo. Sai suka ga hannayensa da cikinsa ta miƙe, suka ga mazaunansa, suka ga cinyarsa ta miƙe, suka ga gwiwa ta miƙe, suka ga sangalilin ƙafa ta miƙe, suka ga ƙafarsa gashi kan game mai a sama, amma a taɓo a bushe a daskare. Mala'ikun suna ta kallo, don duk Allah ya gayyace su sun yi ƙawanya sun zira wannan abu ido. To sai Allah ya bar shi a haka shekara 7,000 suna kallon Adam, ga Adam kuma a daskare. An ce har shaiɗan Azazilu sai ya zuro fiffikensa na mala'ika sai ya ɗan taɓa cikin Adam. An ce shi ne aka samu gurbin cibiya.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.